Assalamu alaikum. Tambihi, tunataswa ga gwamnan Kano, Injiniya His Excellency mai girma Abba. Zan fara jan hankalinsa akan tafsirin da ikhraji na Abul A'la Maududi da wannan aya ta cikin Alƙur'ani, limanil mulkul yauma. An ce wata rana ana taro, sai aka buɗe taron da wannan ayar. Sai shi sarkin ya bar inda yake kujerarsa, ya sauko ya yi sujada. Allahu akbar. Ka gani muhimmancin iya larabci. To mu san imaninsa dai ya gwada mana, amma na aiki kuma ba mu sani ba. To shine nake son in ja wato kunnen ɗan uwana injiniya. Ni ban so in yi aikin likita ba, na so in yi chemical engineering ne gaskiya fi sabilillahi. An tilasta man ne in yi aikin likita, Professor Ishaya Audu. Sai na yi. To ni ina cewa mu 'yan boko da muka yi kimiyya muna da daraja, don ba shakka ba za mu ce ba mu fahimci Allah ba da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin da nake so in ce ma Kanawa su karanta Sura At-Tariq. Tafsirin Shaukani yana da kyau, amma kowane tafsiri ku karanta. Allah sa ya ba da cikakken bayani akan takadiri da sunna. To wane ne yake tare da mu idan muna tare da juna? Ba hafiz sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai mala'ikunsa. Kuma inda Allah yake da mala'iku suna lura da ayyuka ne, ba surutu ba. Don saboda haka idan an zo za a yi muhawara a kan kaciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ba shi nan, mala'iku ba su nan. Amma idan ana sallar juma'a fa, Allah na nan, mala'iku na nan, ina nan. Gaskiya ba ku sallar juma'a a kan lokacin da Allah ya ba da umarni da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. To kun shiga uku. Assalamu alaikum.